بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم، كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau Asabar 26 ga watan Ramadana, hijira 1442, daidai da 8 ga watan Mai, miladiya 2021. Za mu ci gaba da sauraron tafsirin Alƙur'ani mai girma a zawiyar gidan Alhaji Aminu Muhammad. Za mu bashi abin magana ya buɗe mana da addu'a. A karmakallahu, bismillah.
فاتحة مع صلاة الفاتح. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
آمين.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah, muna cikin juzu'u sani a cikin firiya da tafsir na Maulan Musa Ibn Faidati Sheikh Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala anhu, shafi na 237. Muna cikin Suratul An'am, za mu tashi aya ta 112. Malam Abdulmalik Khamis zai ja mana baki, shehinmu Sheikh Ibrahim Mansur Imam Kaduna zai yi mana fassara. Akramakumullahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا شياطين الإنس والجن يوحي بعضهم إلى بعض زخرف القول غرورا ولو شاء ربك ما فعلوه فذرهم وما يفترون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المهدر ولتعطه بنظرة تأتي لنا بالزفر. Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
زادكم الله مغفرة وفيدة ورحمة وتوفيقا وسترا ورعاية. Barkanmu da azumi, barkanmu da yau. بسم الله الرحمن الرحيم. وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا شياطين الإنس والجن يوحي بعضهم إلى بعض زخرف القول غرورا ولو شاء ربك ما فعلوه فذرهم وما يفترون. Allah Tabaraka wa ta'ala yana haƙurƙurtar da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi sallama, yana cewa da shi: kama ja'alna ha'ula'i a'da'aka ya Rasulallah sallallahu alaihi wa sallam, kamar yadda muka sanya su Walid ibn Mugira, su Abu Jahali, su Umayya, su Utuba suka zama makiya gare ka, to ba kanka farau ba, kuma ba kanka za a ƙare ba. Kazalika ja'alna li kulli nabiyyin, yadda muka sanya su suka zama makiya gare ka, suna cutar da kai a kowane lokaci, to haka nan muka sanya wa kowane annabi a lokacinsa, a zamaninsa, yana da maki wanda ke cutar da shi. Ja'alallahu li Adama Iblis, farkon annabawa shine Annabi Adamu ala nabina wa alaihi salatu wassalam. Allah bai ƙyale shi haka ba, sai da Allah ya haɗa shi da maki. Wannan makiyin kuwa shine shedan, wato Iblis la'anatullahi alai. Waja'ala linuha Kan'ana ibnahu, sannan Allah tabaraka wa ta'ala ya haɗa Annabi Nuhu ala nabina wa alaihi salatu wassalam da maƙiyinsa shine ɗansa Kan'ana. Waja'ala li Ibrahim Namrud, sannan Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, Allah tabaraka wa ta'ala ya haɗa shi da sarki Namrudu, shine maƙiyinsa. Waja'ala li Musa Fir'aun, sannan Allah ta'ala bai kyala Annabi Musa ba, shi ma sai da Allah ya haɗa shi da maƙi, sunan maƙiyinsa Fir'auna. Waja'ala li Isa yahud, Annabi Isa ala nabina wa alayhi salatu wassalam, shi ma Allah bai ƙyale shi ba, sai da ya haɗa shi da maƙiya, sunansu Yahudawa. Waja'ala li Muhammadin Aba Jahalin wa qauma, Allah Tabaraka wa ta'ala ya haɗa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi sallama da maki, sunan makiyinsa Abu Jahal da kuma sauran jama'arsa. Wa kazalika ja'ala li kulli siddiqin wa halum majarra. To ba annaba kawai ba, yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya haɗa Adamu da Iblis, ya haɗa Nuhu da Kan'an, ya haɗa Annabi Ibrahim da Namrud, ya haɗa Annabi Musa da Fir'aun, ya haɗa Annabi Isa da Yahudawa, ya haɗa Annabi Salihu da Samudawa, ya haɗa Annabi Hudu da Adawa, ya haɗa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da Abu Jahal da sauran maguzawan Makka da Yahudawa da dukkan makiya Allah na duniya baki da. To haka nan ya sanya duk wani wali siddiƙi, shi ma yana da makiya tun daga farko zamanin siddiƙiya har zuwa ƙarshen duniya. Allah ba zai ƙyale waliyai su zauna lafiya ba, tun da dai iyayensu annabawa ba su zauna lafiya ba, to su ma ba za su zauna lafiya ba. A wani bawan Allah yana cewa: as-sayhatu min al-aduwi saudun min Allah yasjur bihal quluba idza sakanat ghayrahu. Zagi da ƙazafi da ƙage da hayaniya da makiya suke wa waliyai bulaliya ce daga Allah, domin kada wali ya bari wani Allah ya zauna a zuciyarsa. Shine dalilin wannan hayaniyar tasu. Wa illa idan Allah bai haɗa wali da makiya ba, raqadal qalbu fi zillil izz wal jahi, sai zuciyarsa ta je ta samu gindin itaciyar San girma da buwaya, sai ta kwanta don ta huta. Wa huwa hijabun anillahi ta'ala azimun. Wannan kuwa hijabi ne tsakanin wali da Allah, kuma hijabun mai girma. Abul Hasan Shazali, Allah ya kara mar yadda, yana cewa wata rana wani mutum ya cuce ni daga cikin makiyana. Dama ya saba zagina, ya saba keta alfarmata, ya cuce ni har sai da na ji miyau ya kasa wucewa maƙogwarona saboda ɓacin rai da damuwa da baƙin ciki. Sai kawai na ji wata murya, amma ban san mai maganan ba, wato hatifi, yana cewa da ni: min alamatu siddiqiyya kasratu a'da'iha summa la tubali bihim. Min alamatu siddiqiyya kasratu a'da'iha summa la tubali bihim. Yana daga alamar siddiqiyya, mutum ya zama wali siddiqi, yawan maƙiyansa. Yawan maƙiyanka yawan ala, wato shine alamar gwada ka fara taka siddiqiya, ka fara taka siddiqiya. Abinda zai baka mamaki, duk wali yana da makiya, amma siddiqi ya fi kowane irin wali makiya, saboda daga annabta sai siddiqiya. To wannan kusancin da yake da shi da annabawa shine Allah tabaraka ta'ala yake hada su, wato su siddiƙai da makiya. To amma makamin baya damuwa da mai cutar makamin. Makamin siddiqiya ba ruwansa, makamin siddiqiya ba ruwansa da makiyan siddiqi. Duk abin da makiya za su yi wa wali siddiqi, makamin ba ruwansa, ba abin da zai canza shi. Ƙazafi ba zai canza makamin ba, sharri ba zai canza shi ba, ihu da hayaniya ba zai canza makamin ba. Yana nan yadda yake, yana nan yadda yake. Waɗannan makiya kuwa su ne shayaɗinal insi wal jinni. Wato waƙa zalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwan. Yadda Allah tabaraka ta'ala ya haɗa annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da makiya, to haka ya haɗa annabawa su ma da makiya, haka ya haɗa waliyai su ma da makiya. To waɗannan makiyan fa kala biyu ne. Akwai shaidanun mutane, su ne maradatul insi, wato tsagerun mutane, tantirai 'yan duniya, waɗanda babu Allah a zuciyarsu sai duniyanci. Wal jinni, da kuma shaidanun aljanu, su ne maradatul jinni, wato tsagerun aljanu. Yuhi ba'dhum ila ba'din, ay yuwaswisu ba'dhum ila ba'din, sashen su yana yi wa sashe wahayi, wato suna saka waswasi a cikin zuciyar yan uwansu. Aljanu suna sa wa mutane waswasi, su kuma mutane su sa wa yan uwansu mutane waswasi akan annabi ko waliyin Allah. Da me suke saka wannan waswasi? Zukurfal ƙauli, zukurfal ƙauli, wato sai su riƙa ƙawata zantuttuka. Magana ce za a yi ta baƙa ƙirin, sai a yi mata farin fenti, sai a riƙa ba mutane. Duk wanda ya buɗe to sai kyamaci wanda ake so ya kyamata. Maganganu ne za su riƙa yi miyagu marasa kyau, suna wawaitar da hankalin mutane akan wannan annabi ko kuma wannan wali, a ce ya ce kaza, ya yi kaza, ya ce kaza, ya yi kaza. Zukurfal ƙauli, su riƙa ƙawata maganganu na ƙarya. Mumawwahahu min albadili, wato maganganu ne mai kama da jirwaye da kamar wanka. Sai su yi wa maganar kwalliya, su yi mata ado, sai su riƙa raba wa mutane. Duk wanda ya karɓe ta to sai ya ƙi wannan wali ko kuma sai ya ƙi wannan annabi. Gurura, domin wato su wawaitar da hankulan Masu ƙananan tunani. Duk mutumin da ya saurari maganan maƙiyan annabawa, to sai ya ƙi waɗannan annabawa. Haka nan wanda ya saurari maganganun maƙiyan waliyai, to sai ya ƙi waɗannan waliyai. Amma walau sha'a rabbuka ma fa'alu. Duka wannan abubuwa da suke yi, da Allah Tabaraka wa Ta'ala Ubangijinka ya ga dama, da ba za su aikata abin da suke yi ba. Alhi'a almazkura, wato wannan wahayi ko wannan waswasi da suke jefa wa 'yan uwansu, da Allah ya ga dama da abin bai faru ba. Fazarhum, ka rabu da su ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, daqil kuffara, ka ƙyale kafirai, wa ma yaftarun, da abubuwan da suke kirkirowa, minal kufri, na daga kafirci, wa gairihi, da waninsa, mimma zuyyina lahum, na daga abin da aka ƙawata musu a cikin zuciyoyinsu. Wa haza, kaga wannan, qabla al-amri bil qital, kafin a umarci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya yaki kafirai. Tilkal a'dawu, kaga waɗannan makiya masu cutar da annabawa, masu cutar da waliyai, ƙiyayyarsu manfa'atul lil abdi, tana da amfani ga bawan Allah, Allah ziktarahu, wanda Allah ta'ala ya zaɓe shi, li'annahum, domin cewa su makiya, yus'ijunahu, suna ƙuntata rayuwar bawan Allah, fayarji'u ila khaliqihi wa bari'ihi, sai ya koma ya zuwa mahaliccinsa wanda shine makaginsa. Idan mutane suna son ka, ba za ka koma wurin Allah, za ka yi ta zuwa wurinsu ne ana fira, a yi firar 'yan siyasa, a gama a yi ta 'yan ƙwallo, a gama a yi ta motoci, a gama a yi ta 'yan mata, a gama a zagi gwamna, a gama a zagi shugaban ƙasa, a gama haka za ka ƙara rayuwarka. Amma idan suna ƙinka, ba za ka zo wurinsu ba, za ka zauna a gida kai zikiri kawai, kai karatun Alkur'ani, kai zikiri, kai salati, saboda ba ka da masoyi a waje, masoyinka Allah, sai ka zauna kai ta ambatansa. To a zahiri ne za ka kama kana da makiya, amma a baɗini a ba ka da makiya. San ka suke, suka ce ka daina zuwa wurinmu, majalisar mu dandalin gulma ne, kai kuma na Allah ne, ka daina zuwa. Wanda Allah baya so, sai ka ga su kuma halitta suna son shi, to sai su yi ta zumunci da shi, sai a ta ƙulla cuwa-cuwa da ƙarya da yaudara da ha'inci da 419, sai a yi ta yi, sai kuɗi su yi ta zuwa, motoci kala-kala, kai ta burge 'yan duniya, mala'iku kuma suna Allah ya kawo ka wurinmu, Allah ya haɗa mu da kai. To haka yake duk abin da kaga wato shaidanun mutane da shaidanun aljanu suna yi, Allah ne ya ga daman ai haka ɗin. Walau sha'a rabbuka ma fa'aluhu. Ƙiyayyarsu manfa'atun li Abdullahi allazi tarahu li'annahum yuz'ijunahu fayarji'u ila khaliqihi wa bari'ihi. Ƙiyayyarsu amfani ne da ita ga bawan Allah wanda Allah ya zaɓa, domin suna ƙuntata rayuwarsa, sai ya koma zuwa ga Allah, ya koma zuwa ga mahaliccinsa. Fa innahu, domin cewa shi bawan Allah, law lam yajid fil kauni man yuzihi lamala ilaihim bi tab'ihi. Da a ce bawan Allah wali bai samu waɗanda za su riƙa cutarsa ba a cikin mutane, to da kullum za ka zo ka same shi a majalisa, shi ma a zaune a bakin hanya ana chapter, a faɗi wannan a gama, a shiga wannan a gama. Wato 'yan duniya suna da ban mamaki, wai za ka iske mutum yana can ɗaki ba shi yana ibada, su kuma suna nan suna tantiranci, amma ba abokin ƙiyayya su sai shi. Shi yana can yana ta kiran Allah, su suna nan suna ta kiran gumakansu, shugaban ƙasa, gwamna, minista, ciyaman, sanata, mata, motoci, kuɗi da sauransu. Shi kuma yana ce yana ta Allah, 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 yana ta kiran Allah, amma shi ne babban abokin gabansu. To shi ne Shehu radiyallahu anhu ya ce da ba dan ya samu waɗannan mutane suna ƙinsa ba, lamala ilaihim bi ɗabi'ihi, da ya karkata zuwa gare su da ɗabi'arsa, walakta dahu shay'an min qalbihi, da kuma yayi haka to da sun wabci wani abu daga cikin zuciyarsa. Shi yasa Shehu Ibrahim yake cewa la ta ta'allaman iza ra'aita izayatal khalqi liza khuliqta ajral aza minhum liyalla tarkana ilaihim bal lil ilahi farkana. Ajral aza minhum Liyan la tarkana ilayhim bal lil ilahi farkan. Kada ka ji zafi ko raɗaɗi idan ka hango cuta daga wurin halitta. Kar ka taɓa gaba da wanda ka ga yana cutar ka. Idan yana da hankali, in an gaishe shi zai iya amsawa, in ka gaishe shi, ka gaishe shi. Amma idan wawa ne, kar ka gaishe shi. Dan makiya kala biyu ne, akwai mai hankali, akwai wawa. Wawa bakin jahili wanda shi bai ma san addini ba kwata-kwata, bai san duk gabar duniya in an yi sallama ana amsa ta. Akwai wanda shi jahilcin shi bai kai shi wurin ba. To wannan kar ka gaishe shi dan kar ya cutu. Dan in ka mai sallama bai amsa ba, ya shiga matsala. Wuce shi kawai. Ba gaba kake ba, ka taimake shi ne. Ba gaba kake ba. Idan ya zama akwai waɗanda ba su san rigimar ba a wurin, kar ka miƙa hannu dan kar a ga ka tsallake shi. Sai ka ce, "A jama'a, salamu alaikum," sai ka wuce abinka. Amma kar ka zo ka ce salamu alaikum, salamu alaikum, kana zuwa kansa ya ƙi miƙa ma hannu. Ya tozarta ka a cikin mutane kuma ya tozarta addinin shi. To irin waɗannan kar ka riƙa shiga lamarinsu. Allah ya kulle su a cikin duhun jahilci. Jahilcin siyasa in ka matsa za su iya barin addini saboda kai. To ka ƙyale su kawai waɗannan. Sai dai abin burgewan, duk wanda ya kalli irin waɗannan, kai kuma ya kalle ka, ya san kai ne mumini, su kuma zindiƙai ne kawai. Ba Allah, ba duniya, ba lahira. Ga baƙin talauci, ga ƙasƙanci, ga jahilci, ga baƙin ciki. Ka ga mutum baƙi ƙirin, ga talauci, ga wahala, ga kunci, ga jahilci, ga kuma baƙin ciki a zuciya. Zulumatun ba'dha fawqa ba'd. Ta ko ina duhu ya lulluɓe shi, amma shi bai sani ba. Da ya yi mafarki kare ya biyo shi, ya tashi ci an jefe shi. Da ya ga maciji a mafarki ko kunama ce an jefe shi, kuma shi yake jifan kai saboda kullun tunaninsa kai, kai kuma kullun tunaninka Allah. Kai da ka kwanta mafarki sai ka ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, ko ka ga Shehu Tijani ko Shehu Ibrahim ko wani daga cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi ko kullum mugun mafarki ki, maimakon ya lura cewa bakar zuciyarsa ce take gayyato mafarkin, sai kuma ya ce wai jifan shi ake. Wal haqqu tabaraka wa ta'ala, kaga Allah mai girma da ɗaukaka, yuhibbu, yana so an yanfari da bil qalbi. Allah yana so ya keɓanta da zuciyarka. Allah yana so ya shiga zuciyarka ya ga ba komai sai shi. Idan Allah ya shiga zuciyarka ya ga wani abu, zai fita ya ce to na bar ma waɗanda ka zuba a zuciyar, ni mawadaci ne, su ne ba su da komai, su riƙe zuciyar na ba su. Shi yasa kar ka bari wani abu ya shiga zuciyarka ba Allah ba. Ka sallama wa Allah zuciyarka baki ɗaya. Fa iza kana jinsika wa abna'i jinsika wal aqarib haulaka, idan ya zama ƴan uwanka da ƴaƴan dangi irinka da makusantanka a koda yaushe suna kewaye da kai ana fira, muwafaqina laka, sun yi muwafaqa da kai, abin da kake so shi suke so, abin da kake yi shi suke yi, abin da kake ki shi suke ki, fi kulli ma tuhibbu, a cikin duk abin da kake so, to la tara minhum illa ma tuhibbu, ba za ka ga wani abu daga wurinsu ba sai abin da kake so. La budda an tamila ilaihim, in ka ga mutum yana son abin da kake so, yana kin abin da kake ki, yana yin abin da kake yi, dole za ka ji zuciyarka tana so ta karkata zuwa gare shi. To shi yasa Allah ke kawo wannan gabar da wannan kiyayyar domin ku rabu, kowa ya je aikinsa, kamun wani shekaru in an haɗu kowa ya san matsayin shi. Dalilin kawo rigima tsakanin bayi kenan. Idan ana zaune wuri guda, kowane irin nisa kai, in kowane sakan za ka tashi sama, a cikin sakan ka kai sama ta bakwai ka dawo, to abokan zamanka ba za su ga cewa kai wani abu. Za a ci gaba da abin nan ne kawai. Amma idan kiyayya ta shigo, gaba ta shigo, har aka rabu baran-baran, kowa ya tafi, to bayan wasu shekaru in an haɗu, mutum da kansa zai ce wa zuciyarsa, wallahi wani ba sa'a na ba ne. Saboda an daɗe ba a haɗu ba, ba maganan dangantaka ko ƴan uwantaka ko zumunci ko abotaka. A an riga an rabu, kowa ya yi nisa a abin da yake yi. Magulmaci ya yi nisa a gulmarsa, munafiki ya yi nisa a munafuncinsa, maɓarnaci ya yi nisa a ɓarnarsa, mutumin Allah ya yi nisa cikin fadan Allah. To daga nan sai a bambanci, sai kowa ya san waye shi.
To idan Allah bai yi haka ba, sai ya zamana wato babu bambanci tsakaninka da 'yan uwanka ko abokanka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa dangi, amma ka ƙirga mutum nawa ne suka bi shi a cikin dangin nashi. Saboda idan suka zo, abin da za su ga, ai dan da babansa da babana, ai dan wane da dan ƙani, ai da babansa da babana uwa ɗaya uba ɗaya ne, ai yayana ne. Kuma annabi a dinga gaya masa wannan, Allah bai yadda ba. To sai kawar da su, sai kawo waɗansu mutane, su ne za su riƙa girmama shi. In suka zo daga baya, to sun san cewa wannan ɗan uwanmu ne, amma ba sa'anmu ba ne. To haka nan kuma duk wanda ya gaji annabi shi ma haka yake. A koda yaushe wato waliyai suna gadon waɗannan bala'o'i na imtihani da ake samu daga wurin makiya. Har shi Ibrahim radiyallahu anhu ya kawo a cikin littafin Kashiful Ilbas, ya ce shi Umar Futi ya faɗa a cikin Rimahu, shi kuma ya ciro daga Bahar Maurud, cewa an riƙe alkawari a kanmu, idan har muna so mu zama daga cikin jama'ar Allah, to mu gyara zuciyarmu. Idan muna so mu zama cikin jama'ar Allah, to mu gyara zuciyarmu. Duk mutumin da yake so ya takarar siyasa, ya gyara halayensa. In baka gyaru ba, ran da ka fito takara sai an baka labarin auren babanka da babanka. Saboda siyasa kawai, mutane ba za su yadda ka zama shugabansu ba, ba su latsa ka sun ji nauyinka ba. To in dai ɗan siyasa da ya fito siyasa sai yana neman wata kujera ta kansila ne, ko ta ciyaman ne, ko ta ɗan majalisa ne, ko ta gwamna ne, ana ta keta alfarmarsa, ana faɗin a har iyayensa sai an zaga sannan ya samu ya hau kujerar. Yaya wanda yake takara a faɗin Allah yana neman kujera, yaya za a ƙyale shi ya zauna lafiya? To saboda haka ne idan muna neman wato mu zama daga cikin jama'ar Allah, mu gyara zuciyarmu a bisa ɗaukar bala'o'i da imtihanoni da yawan inkari daga mutanen da suka san mu da kuma jama'ar da ba su san mu ba. Jama'ar da suka san ka su zage ka, wanda bai san ka ba ma ya zage ka. Mutum ya zauna awa 1.5 yana zagin ka, sai ka zo wurin ya gaisa da kai, kana tafiya a ce ka gane wannan, cewa ban san shi, a ce shi ne wanda kake zagi. Shi bai ma san ka ba, an koya mai ne yana ta zagi amma bai san ka ba. Ka zo har kun gaisa ka tafi, amma bai gane da waye gaisa ba. Sai ka tafi a ce mai ai shi ne wannan wanda kake zagi ne. Kamar tsohuwan nan zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ta zo tana so ta ɗauki kaya, ta kasa ɗauka. Duk saurayin da ya zo sai ta ce da Allah taimaka ka ɗora mu. Samari suka ki, kowa sai ya wuce. Sai ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo, ta ce samari da Allah taimaka ka ɗora mun kayan nan. Da manzo Allah ya ɗauka kawai sai ɗora a kansa, ya ce mu je baba in kai miki gida. Ita kuma bata san shi ba. Da ya kai mata kaya gida ta ji daɗi, sai ta ce samari zan maka nasiha, ba ni da abin da zan baka, amma akwai wani yana nan a garin nan sunan shi Muhammadu, yana nan yana batar da mutane, yana kaza yana kaza yana kaza, kar kai daka bi shi. Sai manzo Allah ce baba kin san shi ne? Ta ce a'a ban san shi ba, ai ana gayi nan ana ta labarinsa ko ina. Yace baba ai ni ne. Ta ce kai ne? Yace ta ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu annaka rasulullah. Saboda haka ba a so ka riƙa yin gaba da masu yin gaba da kai don koya musu akai. Su ba su san haƙiƙar abin ba. Da watakila mu'amala ta gaskiya za ta haɗa ku, da sun gane wanda ya koya musu makaryaci ne. To idan baka yi haƙuri ba sai komai ya lalace. To menene dalilin da ya sa mutane suke fadawa cikin mutuncin annabawa ko kuma cikin mutuncin waliyai su riƙa keta alfarmarsu? Saboda waliyan ne suke so su zama keɓantattun bayi a cikin fadar Allah. Shi kuma Allah bai ba da makami a fadarsa sai ya ga mutumin da bai neman matsayi a wurin wani, to sannan ya baka nashi. Amma idan kana neman matsayi a wurin wani, Allah ba zai baka matsayi a wurinsa ba. To menene zai faru? Sai ya sa mutane su riƙa yi maka imtihani. Idan ya ga ka saba ka yadda kai dai Allah ka zaɓa, to sai ya ce zo in baka.
Amma idan ya ga ranka yana ɓaci, kana mai da raddi, kana sai Allah ya ce, "Au, dama ashe kana buƙatar wani abu a wurinsu, je ka su baka." Me zagin su zai maka, me yaban su zai ƙara maka. To shine dalilin da yasa Allah tabaraka wa ta'ala yake yin haka, domin jarabawa. Amma kafin Allah ya yi wa waliyai haka, sai da ya fara yi wa kansa, saboda duk wanda zai bi shi, idan wani abu ya same shi, in zai magana Allah ce a kai ni ma an ƙyale ni. Farkon abin da Allah ya fara yi, sai ya sa waɗansu mutane suka ce Allah yana da mata, yana da ɗa. Waɗansu suka ce ma Allahn uku ne. Waɗansu kuma suka ce ai hannun Allah a sagale ki, ya tara dukiya baya ci baya basu, da makamancin wannan. Saboda haka idan wali zuciyarsa ta yi kunci saboda maganganun banza da ake gaya masa, to tun da yana da alaƙa da Allah, sai a kira shi da waya selula daga fadan Allah. Yana zaune zai ji kir, yana ɗagawa sai ya ji Ubangiji yana magana da shi. Kai yanzu bai ishe ka abin koyi da mu ba? An ce muna da mata, an ce muna da ɗa, an ce mu marowata ne, an ce, an ce, an ce, an ce. Dan an gaya maka wannan sai me? Me ka halitta? Mu muka halicci kowa, amma an ce wai mu uku ne. Mu muka halicci sammai da ƙasai, amma wasu duwatsu suke bautawa, wasu itatuwa suke bautawa, wasu wuta, wasu ruwa, amma mu ba mu damu ba. Sai kai da baka halicci ko da sauro ba, shine ranka zai dinga ɓaci. To daga nan sai wali sai ji ya huci. In dai har Allah ma za a gaya mar haka, to shi awa kenan? To shi yasa Allah tabaraka wa ta'ala bayan ya ƙare da kansa, sai ya dawo kan annabawa, sai ya sa kowane annabi yana da wanda ya jarabce shi da shi. Annabi Adamu alayhi salam aka haɗa shi da shaidan Iblis. Annabi Dawud aka haɗa shi da Jalut. Annabi Ibrahim aka haɗa shi da Namrud. Annabi Musa aka haɗa shi da Fir'aun. Annabi Isa aka haɗa shi da Bukta Nasar da Dujal da Yahudawa. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam aka haɗa shi da Abu Jahal. To haka annabawa kowanne da wanda aka haɗa shi. A bayan annabawa, sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam kowanne akwai wanda aka yi masa jarabawa da shi a cikin makiya. Shi yasa sai di Ali Khawas yake cewa da burgewa ne da bawan Allah ya kira bayi zuwa ga Allah su amsa su bi, shine kamala, to da annabi ne ya dace, saboda annabi ne bai da aibi misƙala zarrati.
Sallallahu alaihi.
Amma annabin ma ya kira wasu sun amsa, ya kira wasu sun ƙi amsawa, ballantana kuma wali. Waja'alna ba'dakum li ba'din fitna. Tunda ibtila'i ya zama sharafi ne a wurin Allah tabaraka wa ta'ala, sai ya haɗa wa al'umman annabi
Sallallahu alaihi wasallam.
Tunda sun fi kowa, sai Allah ya tattaro duk wani imtihani da duk wani bala'i da makiya suke wa mutanen Allah, sai aka tara wa al'umman annabi baki ɗaya. Akwai Abdullahi dan Zubair, sahabi ne. Idan yana sallah yana da kushu'i da natsuwa da tsoron Allah. Sai waɗansu maƙiyan shi sai suka yayata cewa ai riya ne wannan ɗin, mazinaci ne ma, kuma sahabi. Suka ce ai riya yake, duk wannan kushu'in ba dan Allah yake ba, riya ne. Ya za ku ce riya? Ce ku gwada ku gani, a je a tafasa ruwan zafi, in yi sujada a kwara mai, ihu zai yi miƙe. Sai ko aka je aka tafasa ruwan zafi, ya yi sujada aka kwara mai, amma bai san an kwara mai. Sai da ya sallama ya share goshinsa kawai, sai ga fata ta biyo hannun shi. Sai da ya ɗauki tsawon lokaci yana jinyan kanshi. Sannan daga baya kuma aka zo aka ce ai mazinaci ne ma, neman mata yake. Sannan akwai Abdullahi dan Abbas. Abdullahi dan Abbas Allah ya jarabce shi da wani ana kiransa Nafi'u dan Azraqu. Yana ta yayata wai Abdullahi dan Abbas bai iya tafsirin Alkur'ani. Alhali Abdullahi ɗin nan manzo Allah ne ya masa addu'a, Allahumma allimhu ta'wil, Allah ka sanar da shi tawilin Alkur'ani. Amma ya zo saboda kiyayya yana ta bin mutane yana ce musu wai Abdullahi dan Abbas Bai iya tafsirin Alkur'ani ba, wai yana tafsiri ba ilimi. Akwai Sa'adu dan Abi Waqqas, shi ma sahabin Annabi ne sallallahu alaihi wasallama. Shi ma Allah bai bar shi haka ba, sai da ya haɗa shi da waɗansu jahilan Kufa, musulmai fa, jahilai cikin mutanen Kufa, suka dinga cutarsa, suka ƙarshe sai suka ce wai a daina bin shi sallah, bai iya sallah ba. Kuma shi ya ga Annabi, ya bi Annabi sallah, su kuma ba su ga Annabi ba, amma suke cewa wai bai iya sallah. Akwai manya-manyan sahabbai, ka duba Sayyidina Umaru, yana gyara sahun musulmi a masallaci aka soka mai wuka a ciki. Ka duba Sayyidina Usman radiyallahu anhu, yana karatun Alkur'ani a gidansa aka haura katanga aka yanka shi. Ka duba Sayyidina Ali, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ni ne birnin ilimi, Aliyu ne ƙofar ilimin. Ko Annabi yana numfashi idanuwa suna ganin shi, Aliyu yana da amfani, balle Annabi ya faku ba a ganin shi. A lokacin da tsananin buƙatar Aliyun ta zo, sai makiya suka haɗa wasu abubuwa aka sara shi ya mutu. Ka duba Imamul Hussein, bayan an kashe shi aka yanke kan. Wannan duka aikin makiya ne. Wai dan ka gane wa kazalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwan shayatin al-insi wal jinni yuhi ba'dhum ila ba'din zukrufal qawli gurura, amma walau sha'a rabbuka ma fa'alu, walau sha'a rabbuka ma fa'alu. To waɗannan duka abubuwa ne da suka faru da annabawa, sannan suka faru da kuma manya-manyan sahabbai. Kai abin har ya kawo kan su ma waliyai. Akwai Abu Yazid al-Bistami, za ku dinga jin labarinsa, babban wali ne, amma makiyansa sai da suka sa aka kore shi a garinsa so bakwai ana koren shi, a kore shi ya dawo, a kore shi ya dawo, saboda wani mutum shi ne yake zigawa, ana kiran shi Husaini ɗan Isa, shi yake ziga sarakuna da ammawa da jahilan gari, yi ta gaya musu maganganu har magana ta kai ga manya, sai a ce to a kore shi. Ba a daina wannan ba sai da shi wannan mutumin ya mutu, sannan suka kira shi, suka girmama shi, suka ce dama wane ne ke samu. Hakanan Zunnunin Misri, shi ma waliyin Allah ne, an kore shi daga Misra zuwa Bagdad, hannunsa a daure, kafarsa a daure, ana jan shi a ƙasa har Bagdad, kuma wali ne babba. Bayan an kore shi, mutanen Misra suka fito suna jifan shi, ana cewa lalle a kore shi, zindiki ne, kafiri ne, zindiki ne, kuma wali. Wai dan ka gane duk abin da ga ana ma waliyai ba wai ka'ida, waɗanda suke haɗa abin malamai ne, waɗanda ake ganin girman su, amma su malaman gwamnati ne, suna da kwaɗayi a hannun mutane, su suke da alaƙa da mutane, su kuma su ba su da alaƙa da kowa. In ka gan su gidansu ka je, ba za su je maula gidanka ba. To tun da su waɗancan da su ake da alaƙa su suke faɗa a ji, to sai su koya wa mutanen gari ƙin bayin Allah waliyai. To haka aka yi da Muhammadu ibn al-Fadlul Balki, shi ma an kore shi daga garinsa Balkha, saboda mazhabinsa mazhabin ahlul hadisi ne, su kuma suna barin ayoyin sifa a yadda suke a bisa zahirinta, babu tawili, babu tawili, yadullahi fawqa aydihim da sauran makamantan irin waɗannan ayoyi. Suna barin ayar yadda take babu tawili, suna cewa ba a bincike a bisa ilimin Allah a cikin irin waɗannan ayoyi. To wannan ne yasa aka ce a kore shi a garin. Lokacin da aka fitar da shi daga garinsa Balkha, a lokacin ba garin da yake da sufaye kamar garin. Bayan ya fita sai ya waigo ya kalli garin, sai ya ce naza Allahu min qulubikum ma'rifatihi, kawai sai ya wuce. Sai ya ce tunda haƙiƙa ce ba kwa so ma'rifa, zuzzurfan ilimi a cikin sanin Allah ita ce ba kwa so, har kuka wulaƙanta da Allah ya zari sanin Allah a zuciyarku. Sai ya bar garin. Tun daga fitarsa ba a ƙara samun sufi a garin. Wanda suka rage duk suka bar garin, sannan ba a ƙara haihuwar wani sufi ba, sai dai malami wanda zai je yana roƙon 'yan siyasa da kuma masu kuɗi, amma ba sufi wanda kullum zai roƙi Allah ba.
Su sufaye kullum suna ɗaga hannu a gaban Allah, Allah ba mu, Allah ba mu. Su kuma mafi yawancin malamai gaban masu kuɗi suke zuwa da attajirai da sarakuna, ranka ya daɗe ba a ba mu namu ba, ranka ya daɗe ba a ba mu namu ba. Shi yasa sarakuna da shugabanni suke son malamai, ba sa son sufaye, saboda gani suke wai sufaye girman kai suke, ba sa zuwa wurinmu, waɗannan ko suna zuwa wurinmu. To da sun kai suka sai a yadda, sai a aikata musu mugun abu, sai daga baya kuma sai ka gana dama ta biyo baya. A koda yaushe haka al'amarin yake tafiya. To hatta Imamul Junaidu, sayyidu da'ifatu sufiyatul bagdadiyya, shi kan shi wato an masa shaida da kafirci, aka ce wai Junaidu kafiri ne. Menene dalilin cewa shi kafiri ne? Wai yana faɗin maganganu a cikin tauhidi, maganganun da ƙwaƙwalwa ba ta iya ɗauka, maganganu na ma'arifa. Sai da ya daina fita, ya zama yana gidansa. Idan ya zauna zai majalisi, sai ya ce a kulle ƙofa. In aka kulle ƙofar gidan, ya shigo falo ya ce a kulle ƙofa. In aka kulle ƙofar, ya ce a kawo mabuɗan. In aka kawo mabuɗan, sai ya ɗaga shimfiɗarsa sai ya saka, sai ce waye da waye a wurin? Ce wane ne, tashi in gan shi. Sai ya ganka. Dawa kuma da wane, tashi in ganka. Sai ya gama gani, in ya ga wanda bai yarda da shi ba, sai ya ce ku buɗe mar ƙofa ya fita. Sai ya gama tacewa, to sannan ya zo ya zauna, sannan ya fara magana akan tauhidi, kaɗaicin Allah. To wannan bai bar kan Imamul Junaidu ba, hatta almajiran Imamul Junaidu din, manya-manyan bayin Allah. Ya zauna daga nan mana, ga wuri nan. Manya-manyan bayin Allah da suka biyo bayan Imamul Junaidu, su ma akwai Ibnu Abi Jamra. Ibnu Abi Jamra an shirya majalisi a kansa, an shirya majalisi a kansa, aka tara jama'a, aka ce a zo a yi masa raddi. Akan me za a mai raddi? Ya ce ana ashtami bin nabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ni ina haɗuwa da manzan Allah. Wannan sai ya janyo aka ce to a gayyato malam wane da malam wane da malam wane da malam wane su zo su yi majalisi. Mafi yawa idan ka ga malamai, ka ji an ce maka za a yi majalisi ko za a yi goron sallah ko to akwai wani abu da ake so a faɗa ne. To sai a fake da goron sallah ko a fake da wani abu. Da ka zo wurin kana da kaifin hankali, ana fara majalisin za ka san saƙon da ake so a isar. Za ka iske akwai wani bawan Allah ne, ko ana so a soke shi, ko kuma gwamnati ce ana so a zage ta, ko a faɗi wani abu game da sha'anin 'yan siyasa, sai a ce za a yi goron sallah ko a ce za a yi wani. To da an zo wurin sai a fara faɗin maganganun da ake so a faɗi. Wannan ɗabi'ar malamai ne, ba sufaye. Sufaye ba sa tara jama'a su yi magana don wani, a su suna tara jama'a su yi magana don Allah. Kuma ko da magana ta kama irin halayensu ne, suna faɗi. Akwai waliyin da ya ce yau shekara na 40 ina istighfari, har yanzu kuma ban gama ba. Aka ce saboda me? Ya ce an taɓa yin gobara ne, kasuwar da nake kasuwanci ta ƙone. Na fito, jama'a sun fito, ana gudu za mu je mu kwashe kaya, sai wani haddani sai ce ai kai shagon ka bai ƙone ba. Sai na ji daɗi, na ce alhamdulillah. Ina cewa alhamdulillah, sai na ji hatifi yana gaya, oh alhamdulillah, naka bai ƙone ba, na ƴan uwanka musulmi ya ƙone. Sai na fara istighfari tun daga ranar har yau ban gama ba. Sannan kuma shagon na da bai ƙone ba, makwabta na da shagon su ya ƙone, na ba su shagon, na ce su raba, su sai da shi, su raba kuɗin su ƙara jari. Na bar kasuwar har abada. Irin wannan halayen nasu shi ke janyo so malami ba zai taɓa yadda a san sufi ba, dan in an san shi dole a so shi, in aka so shi shi kuma zai zama banza. To me zai yi ƙazafi da sharri da ƙage ta magana har abin da yake faɗa ya shiga zuciyar mutane sun su yadda. Amma duk ran da suka yi mu'amala da wannan mutumin, za su gane me yasa wancan mutumin yake faɗin wannan maganganun. To ka gani sun shirya majalisi akan Ibnu Abi Jamra ba dan koyewa, dan ya ce ana ajtami bin nabi sallallahu alaihi wasallam, ni ina haɗuwa da annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tunda suka sa ido a kansa bai ƙara fitowa sallar juma'a ba, bai ƙara fitowa waje ba, sai dai sallah kawai, sallar jam'i. Idan ya fito da an idar da sallah zai ɗauki da duma sai yiwo gida, kuma ba su gyara ba, ba su daidaita da shi ba har sai da ya mutu. Bayan ya mutu kuma suka jefe shi da kafirci, suka ce kar a je jana'izar shi. Sannan da aka tambaye su me yasa kun ƙi mutumin nan ya mutu, Sannan yanzu kuma kuna jifan shi da kafirci, kuna hana mutane su je jana'iza. Sai suka ce wai ya halatta liwaɗi da zina, wai duk jama'an nan da ke zuwa wurin sa liwaɗi ke da su. Bayan ya rasu, Ibnu Abi Jamra. Sannan waɗansu daga cikin maƙiyansa malaman, bayan sun faɗi cewa yana halatta liwaɗi da zina, sai waɗansu kuma suka ce ai da daddare ma Kirista ne. Saboda me? Wai yana yin shiga irin na 'yan coci, ya ɗaura janjami, ya sa belt irin yadda Kiristoci suke ɗaure, shi kuma zikiri yake yi. Akwai ɗariƙu irin na sufa, irin su Nakshabandiya, irin zikirin da suke yi da ɗariƙar Arusiya, idan mutum ya manyanta in bai ɗaura cikinsa ba yana iya suma, saboda zikiri ne da ake da zuciya ba da harshe ba. Zikiri ne da suke da zuciya, za ka dinga jin numfashi ne kawai ke fitowa. To shi in dare in zai ambaci Allah sai ya ɗaure cikin shi ne. Sai suka je suka ce wai ai da daddare ma shi Kirista ne, da rana ne musulmi amma da daddare Kirista ne. Sannan kuma yana halatta liwaɗi, yana halatta zina. Sannan akwai Abu Madiyanal Magaribi, shi ma sun jefe shi da zindiƙanci, makiyansa aka fidda shi tun daga Bajaya har zuwa Tilmisan, bai dawo ba har ya rasu, a can aka mai kabari. Sannan akwai Alhakimu Tirmizi, shi ma makiyansa a zamaninsa, malaman zamaninsa da suka ƙi shi saboda ya rubuta littattafai guda biyu, akwai Khatmul Auliyai, akwai Ilalu Shari'ati. Sai aka ce wai ya fifita waliyai akan annabawa. Aka ƙi shi matuƙar ƙi, aka kama shi, aka ƙwace littattafan, aka je teku aka jefa su a cikin ruwa. Ana jefa, wani babban kifi ya taso ya haɗe su, yi ƙasar ruwa. Sai bayan shekaru, bayan ya rasu ya daɗe a kabari, wani bawan Allah ya zo shigewa, sai kifin ya fito ya watso littattafan waje. Shi kuma ya ɗauka yana dubawa, sai da ya kuka ya sujada ga Allah, ya ɗauki littattafan ya tafi da su. An buga su yanzu haka mamu muna da su duka biyu, Ilalu Shari'a da Khatmul Auliya'i. Shine farkon wanda ya fara magana akan Shehu Tijjani. Kuma tsakaninsu da Shehu Tijjani radiyallahu anhu, wato shekarun da yawa, shekarun ya ta samma 1000, wallahi ya ta samma 1000. Sai bayan ya rasu da kusan shekara 1000 sannan aka haifi Shehu Tijjani. Amma ka zo ka ji yadda yake bayanin matsayin da darajar da martabar, har ma sai da ta kai ya faɗi wasu tambayoyi, ya ce ba mai iya amsa su a duniya duk ilimin mutum sai wannan mutumin shi kaɗai shi ne zai iya amsa su. Ya ce ko ni tambayoyin aka sanar da ni, amma ba a sanar da ni amsar su ba. To haka yake a kowane zamani. A Allah tabaraka ta'ala yana haɗa kowane irin wali da maƙiya. Kowane wali Allah yana haɗa shi da maƙiya. Akwai a Sa'adu ɗan Abdullahi, shi ma haka aka jefe shi da manya-manyan zunubai, aka jefe shi da kafirci, shi ma saboda littattafansa guda biyu da ya rubuta. Akwai Yusuf ɗan Hussein, shi ma an jefe shi da cewa yana halatta haramu, yana halatta haramu, wai ya ce duk wanda ya bi shi babu laifi in yayi zina. Wai shi ya faɗi wannan, har ya mutu ba su daina faɗin wannan ƙazaman maganganun ba, amma shi bai taɓa damuwa ba saboda tamakkuninsa a cikin Allah. Sannan akwai Abul Hasan al-Busanji, an fidda shi tun daga garinsa Naisabura, an fidda shi daga garinsa aka mai da shi Naisabura, kuma aka ce kafiri ne, aka ce zindiki ne, aka faɗi maganganu, bai dawo mahaifarsa ba sai da ya mutu, sannan aka dawo da gawarsa. Akwai Suhununul Muhibbu, shi da aka dinga mai sharri ma sai da aka mai yarfe, aka je aka ba karo kuɗi, aka ce ta zo ta ce yana neman ta, wai idan ya zo ya neme ta, wai shi yana zuwa daren Juma'a ya neme ta, ranar Juma'a kuma manyan almajiransa guda uku sai su zo, wai duk su suke yin wannan, suka yi masa wannan. Sannan Imamu Shibli, shi ma a zamanin sa Allah haɗa shi da makiya, sun jefe shi da kafirci har ya koma ga Allah, ba su daina faɗa ba. Sai da ta kai Imamu Shibli ba shi ba, duk mai san shi ma sai an je an gaya wa iyayensa su ɗauki mataki a kansa, wanda kuma ake da iko a kansa sai a kama shi a kai shi sakatiri, a ce ya samu taɓin hankali. Yana lafiya ta kalau, ana cewa ƙarya yake, mahaukaci ne.
Haka aka dinga yi masa, wai saboda mutane su daina sansa. Har ta kai wani daga cikin shehannan Baghdad yana cewa law lam takun lillahi tabaraka wa ta'ala jahannam la khalaqaha lillazina azaw Shubli. Yace wallahi da Allah bai halicci jahannama ba, da ya halicce ta saboda waɗannan mutanen da suke cutan Imamu Shubli wa kaffaru, suke kafirta shi. Yace in lam yadkhulul Shublil jannata faman yadkhuluha? In dai Shubli bai shiga aljanna ba, wai zai shiga? A zamaninsa a cikin waɗannan malaman. Sannan akwai al'imamu Ababakar al-Qabisi, an fitar da shi daga Maghrib har zuwa Misra a ɗaure. Aka kama shi, da aka kai shi Misra aka tsire shi da icen dabino, aka ɗora shi akan tsinin, aka dinga jan kafafuwansa sai da tsinin ya bullo ta kanshi. Ana kiransa Ababakar al-Qabisi. Ana tsire shi yana karatun Alkur'ani, ana tsire shi yana karatun Alkur'ani, ana tsire shi, jini yana fitowa ta ido, ta hanci, ta kunne, amma wallahi bai mutu ba sai da ya kai minal jinnati wan nas, sannan ya cika. Kuma karatun da tadabburi da kushu'i, masu tsoron Allah wasu sun suma, mutanen da suka mutu saboda mutuwarsa sun yawa a zamanin shi. Kuma duk haɗi ne irin na malamai kawai, su haɗa abu su ƙulla, jahili ba zai iya warwarewa, sai a ce ai lalle ya cancanci a kashe shi. Su kuma da suka haɗa abin sun san ƙarya suke, in ba su faɗa ba zai tare su, shine kawai. To sannan akwai Imamun Nasfi, shi ma Imamun Nasfi shi kuma tsinka shi aka yi, aka kama hannunsa na dama da hagu aka dinga jan shi sai da ya tsinke biyu. A wani ƙauli an ce idan aka ja shi sai ya zama kamar tantani, kamar cin gam. Suna ja yana kallon su yana murmushi, su ja shi sai ya faɗi. Sai manzo Allah ya bayyana a gaban sai ya ce yanzu ashe Nasfi, ashe Nasfi, ashe duniya ta fi inda muke daɗi. Sai maza ya haɗe jikin shi, sai aka tsinka shi kawai. Shi abin da ya faru da shi Imamun Nasfi, wato malaman zamaninsa ne suka ce shi ɗan hakika ne, yana halatta haramun, yana kaza, baya sallah, ya ce duk wanda ya gan shi ma ba sai ya yi sallah ba. Kuma malami ne babba, har tafsirin Alkur'ani ya rubuta, yana da littattafai. To amma saboda bai zuwa gidan sarki, bai zuwa gidan gwamnati, ba a kacaniya da shi wurin cin makaroni da kuskus da naman kaji da kifi, sai su kuma shugabannin sai suka yadda, tunda ƙa'idar shugaba shi in baka zuwa wurinsa to jayayya kake da shi kawai. To sai aka zo aka ce to a nemo shi, aka zo aka zauna da malaman shi kadai, suka zo da littattafai, shi kuma yana riƙe da carbinsa. Menene yake faruwa? An ce kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza, ce ban ba. Eh, ai baka yi a fili ya fito ba, amma ai ka ce kaza, kai ce dalilin da yasa na ce kaza Allah ne ce kaza, ya ce kaza, ya ce kaza. Dalilin da yasa na ce kaza manzo Allah ne ce kaza, ya ce kaza, ya ce kaza. Da ka sai carbi a hannunsa, duk inda aka shiga aka fito sai hujja. To kuma sarakuna a lokacin malamai ne, suka ce ka ai wannan ashe duk garin nan ma ba malami irin shi. To da malamai suka ga an sallami karan an mai alheri, sai suka ce to mun san inda za mu bullo masa. Sai suka je suka nemi baduku, aka rubuta qul huwallahu, sai aka ba baduku aka ce ya dinka takalmi, ya sa qul huwallahu a ƙarƙashin takalmi. Da aka gama sai suka haɗa baki da wasu, aka ce a je a nemi almajiran shi, rana kaza za su je ziyara wurin shi su kai mai hadiya. Sai aka sa wasu kuma suka ce duk sanda kuka ga yasa ai maza a zo a gaya mana. Ranar da Nasfi ya sa takalmin aka je aka suka gaya wa hukuma, nan da nan kai ana zaune sai ga su. Yanzu wato hakikar taka ma ta wuce qul huwallahu ma kake takawa. Yace ni in taka qul huwallahu kuma me yasa kuke haka? Ga ina aka maka kaza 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 kaza. Kawai sai aka daga kafafunsa aka cire takalmi, yana kallo ana yanka sai ga qul huwallahu. Yace wallahi na sallama wa Allah, in dai raina ne ba kwa so bismillah, in na tafi za ku biyo ni, za mu haɗu a can. Shikenan aka mai wannan kisan gillan. To kowane zamani haka Allah yake yi. Duk inda Allah tabaraka ta'ala ya tada wali, sai kaga waɗansu 'yan cuwa-cuwa, 'yan hayaniya haka a gefe su yi ta faɗin maganganu saboda su cimma burinsu da manufarsu. To haka Abu Abdullahi shi ma aka yi masa haka, al'imam Hassan al-Basari shi ma haka aka yi masa. To haka nan manya-manyan bayan Allah, hatta Shehu Tijani Allah ya kara mar yadda, akwai wani mutum ana kiransa Ibn Mayaba, sai da ya rubutu ya littafi akan Shehu Tijani, ya kafirta shi, ya zindiƙantar da shi, ya kafirta almajiransa da mabiyansa. Sannan shi Ibrahim Kaulaha radiyallahu anhu, shi ma haka aka yi. Ya ce malaman zamani na sun jefe ni da kafirci da zindiƙanci da halatta haramun da fasikanci da sauransu. Saboda haka wa kazalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwan, kuma aduwan ɗin nan shayatin al-insi wal jinni, ba wai shaidanun mutane ba ne kawai, da shaidanun aljanu da shaidanun mutane su ne za su riƙa yi wa junansu wahayi. Yuhi ba'dhum ila ba'din, za su riƙa yi wa junansu wahayi na waswasi, ku ce kaza, ku ce kaza, ku ce kaza, ku ce kaza. Duk abin da zaka ji wani malami ya fito yana faɗa akan wani bawan Allah, shaidanu ne suka mai wahayi, shi kuma yake faɗi. Shaidanu ne za su yi masa wahayi, shi kuma sai ya faɗa. Saboda haka idan mutum zai ba Allah, ya ba Allah kawai, kar ya damu da duk abin da zai gani ko duk abin da zai ji ko kuma duk abin da za a aikata masa. Ƙa'ida tun farkon duniya annabawa abin da ya faru da su kenan. Annabi Adamu shaidan ya cuce shi, Annabi Nuhu Kan'ana, Annabi Ibrahim Namruz, Annabi Dawud Jalutu, Annabi Musa Fir'aunu, Annabi Isa Yahudawa, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama Abu Jahal. To kai ne za a ƙyale ka? Saboda haka Allah ya kiyaye mu. Na'am. To shine Shehu radiyallahu ta'ala ya ce a idan har Allah bai haɗa ka da makiya ba, zuciyarka za ta so su kuma za ka riƙa zama da su. Duk abin da suka yago na cuwa-cuwa da haramun za su san maka, za su san maka. To amma idan aka saba, to shikenan sai ya zama halal zalla kake ci, halal zalla shi kake ci, dan ko ba a san ka balle a kawo maka ƙazantar da ake ba su. La tara minhum illa ma tuhibbu, idan har kana son su suna son ka, ba za ka gani ba daga wurin su sai abin da kake so. To in ko aka samu wannan, labudda an tamila ilaihim, dole ka riƙa karkata ya zuwa gare su. Wa ya'khuzuna qistan kabiran min qalbika, sai su yanki wata tsoka mai girma daga zuciyarka. In lam yastawlu alaihi, idan ma an yi sa'a ba su ranjayi zuciyar taka gabaki ɗayanta ba. Wa iza az'ajaka ad-dararu min kulli janibin, amma idan suka kuntata rayuwarka da cuta ta kowane ɓangare, raja'ata ila khaliqika, sai ka koma zuwa mahaliccinka, wa bari'ika makaginka, fa yastafika li nafsihi, sai Allah ya zaɓe ka dan zatinsa. Sai ka riƙa ji a zuciyarka ana ce maka wasdana'atuka li nafsi, wasdana'atuka li nafsi, wasdana'atuka li nafsi, wa hadha khairul laka min ad-dunya wa ma fiha. Shehu ya ce to Allah ya zaɓe ka dan zatinsa ya fi malamai su riƙa gayyatan ka gidajen gwamnati ana damawa da kai, kana karɓa irin yadda suke karɓa. Allah ya zaɓe ka ya yadda da kai ya fi duk wannan. Allah ya sa mu dace, Allah ya tabbatar da mu a cikin masoya bayan Allah, kar Allah ya sa mu daga cikin makiyan bayan Allah masu cutar su. Ya Rabbi, ya Rabbu, ya Rabbahu, ya Samadu, fa kun mugisan lana ya wahidul ahadu, ya barru, ya witru, ya ainul muradi ajal, ya man la lahu shafa'un kalla wala waladu, agis ubaidan wa farij karbahu abadan, ya man la shabi'a lahu haqqan wala niddu, anta al-giyasu li kulli khaifin wajali, ya barru, ya haqqu, ya man la lahu diddu, farij لأمة خير الخلق غمهم ولا ينالهم نسب ولا حسد, بالمصطفى المجتبى المختار سيدنا محمد الطاهر الأنسابي أحمد، صل وسلم على خير الورى جدد محمد آل أصحاب سند. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Muna maraba da zuwan jikan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Sharif Muhammad Kabir, za mu bashi ya mana addu'a.